Alhamdulillahi, kamar yadda kuka saba ko da yaushe kuke biyo mu. Ni Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin Al'ummar mu TV, yau gashi za mu tattauna da wato Mustapha Kwarkwaɗon bata jemu ba, wanda da yawa wanda suka san ƙoƙarin bawan Allah nan, wanda ya daɗe a lokacin da ya yi lokacinsa. A lokacin da ya yi lokacinsa, wato da yawa mutane sun san Kwarkwaɗon bata jemu ba. Da farko Mustapha, muna so ka yi wa masu saurare sallama kafin mu shiga ciki.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, maza da mata, da ƴan kallon kudu da ƴan kallon arewa da na gurmaɗa. Kowa al'umma wanda suke ƙaunar mu suke bibiyan mu, muna gaida kowa da kowa.
To Mustapha, muna so a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ka ba mu ɗan taƙaitaccen tarihinka.
To Musabawu, ka taɓo ni. To bayanin tarihi na gaskiya, a lokacin da ni nake dambe tun ina ƙarami na.
Ai baka gaya mana da farko inda aka haife ka ba, an haife ni a kaza, na ɗan taso na fara kaza, yauwa shine farkon shimfiɗa ta tarihi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To a farko ni an haife ni a Maiduguri, kuma lokacin da na shigo harkar damben nan ko zomo bana ji sai barbanci.
Na'am.
Amma yanzu Allah da ikonsa harkar damben nan na shigo na koyi Hausa, ko dai ba sosai ba ne na koya, duk abin da mutum ya faɗa na sani. Ni haifaffen ɗan Maiduguri ne cikakke. Iyayena sun rasu, amma akwai yayuna haka, amma yanzu ina a Kano a zaune da iyalina. Ina da ƴaƴa, a harkan dambe na same su, a harkan dambe na yi aure, ina da ƴaƴa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya guda shida yanzu. Kuma ko yau ko gobe ga nan matana aka ce ta haihu ko yanzu ba musu. To abin da Musbahu Kano yake mana gaskiya mai ƙaunar mu ne. Kuma ciyaman ɗan Liti na gidan dambe gaskiya iya son mu, saboda iya kula da mu da yaran mu ɓangaren makaranta da waƴansu abubuwa dai da wanda mu ba za mu iya yi ba sai dai shi ɗin. Saboda haka ma ya ce in bar can inda nake in zo kusa da shi in zauna, kuma na zo kusa da shi na zauna. Bawan Allah nan ya sa na daina shaye-shaye, na daina komai. Saboda haka nake jinjina mar, gaskiya ya yi.
Mustapha, masu saurare suna sauraron ka.
Na'am.
Mun ji ka ce kana da 'ya'ya kuma a harkar dambe ka same su. 'Ya'yan a harkar dambe ka same su?
Gaskiya ne, lokacin da Bahagon Dutsen Mari ya yi shekara 7 bai faɗi ba, ya zo ya cika baki a Kano ya ce wallahi sai in za a zo Kano gaba ɗaya ba zai faɗi ba. Allah da ikonsa ni kuma na zo na buge shi a lokaci ɗaya, a cikin minti 2 na buge shi.
Ka buge shi.
Na buge shi. Saboda murna a ranan ko 200 ban samu ba. Saboda murna ko 200 ban samu ba a ranan. Amma aka ɗauke ni aka kai ni cikin Tambura, aka ce in zaɓi macen da nake so ko ƴar shugaban ƙasa ne a ɗaura mun aure. Na je gidan Alhaji Bala sarkin taurin Tambura. Alhaji Bala ya ja hannu ya kai ni gun ɗan uwansu. Yawwa, na je aka wata yarinya aka nuna mun, aka ce kana son ta, na ce ina son ta. Saboda rabo ne ya jawo ni, ga nan na ce ina son ta, aka ɗaura mana aure. Aka yi hidima mai sosai wanda ni ban yi asaran wani abu ba. Jama'a masoya kudu da arewa da guramaɗa daga gari gari suka zo suka yi min wannan hidima. Ba zan taɓa mantawa ba. Allah ya ji kan ran Alhaji Sani ɗan Indo. Alhaji Sani ɗan Indo ya yi min abin da ba zan manta ba, shi ne ubana.
Mustapha, masu saurare za su kana so ka gaya wa masu saurare cewa wato auren da ka yi ta sanadiyyar kisan wato na Dutsen Mari da ya gagara da ka buge shi, a nan ka sami hidimar da har ka samu aure na wannan mata taka.
Gaskiya ne, a lokacin fa na kafa na kare.
Saboda babu wani wanda zai zo a lokacin.
Daga wannan kisan da kai masa a shine wanda har Allah ya sa ka samu dama ka samu kuɗin da har ka auri wannan mata taka?
Insha Allahu.
Wacce kuke tare da ita yanzu kenan.
Eh, sosai ma.
To Mustapha, mu shiga cikin hirar mu gabaki ɗaya.
To.
Na Dutsen Mari an ga jarumi ne. Inda na Dutsen Mari in ce ya buwaya. Ya buwayi Jamus, ya buwayi Kudawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma kai an ce in ya zo gaban ka baya shurawa.
Wallahi ko dambe ya taka in ya juya in ya kalle ni wallahi gabansa faɗuwa yake. Wallahi.
To me sirrin?
Ni dai ina bacci Allah ya yi min wani mafarki, wallahi tallahi ɗan wake zan jefa. Wallahi ɗan wake zan jefa. In na jefa ɗan wake za a yi wawa a cinye in samu ko ƙwaya biyu ne ya ishe. Wallahi haka zan yi in zo in buge shi. Ko a Lagos da na dira ɗan wake na ci na buge shi.
Misali masu saurare abin zai ba su mamaki.
Eh.
Wato in za ka yi dambe da shi ne kake zuwa kake cin ɗan wake, ko kuma mafarki kake yi a ce ka ci ɗan wake ka bige shi?
Na farko ne na yi mafarki na ci ɗan waken.
To sai ka bige shi.
Eh. Yawwa, duk inda kuma na je zan ci ɗan wake kuma in na zo na buge shi.
Ka yi masa ya kai kisa nawa?
Gaskiya na yi mai kisa ya kai.
Ya ma nawa shi kuma?
Ya yi min kisa biyu ko uku ina ga.
Ok, yanzu dai kusan uku da huɗu kenan kuke da shi?
Gaskiya ne.
Eh, shi ma ya bibbige ka?
A ya bubbuge ni. Ya bubbuge ni.
Amma dai ka ce kai ne a kansa.
A ni ne a kansa sosai ma.
To mu taho ga Sani Sangon. Yaya damben ku yake da Sani Sangon?
Ai Sani Sangon Allah sarki kai. Wallahi wallahi Jafaru ya ce min wannan shi ya buge shi duk duniya bai taɓa ramawa ba. Na ce kai kura wannan ai bai iya dambe ba. Ya ce kai
Kai ne ka gaya wa Jafar ka ce Sani Sangon bai iya dambe ba?
Ni na gaya ma wallahi lokacin ban taɓa kama shi ba. Na ce ai bai iya dambe ba. Ya ce a'a, ranan da na san Jafaru zai hana ni. Shi ya sa na yi sauri na riga su na kai gari. Ina kai gari kuma na mare shi.
Ka mare shi, Sani Sangon.
Eh, Saboda ya ji haushi mai dambe.
Eh.
Da haka muke yi ba irin na yanzu ba na shirme.
Eh.
Ai ma sai an ma kiɗa. A'a, mu ba sai an mana kiɗa ba.
To.
Mu ba sai an mana kiɗa ba muke kama dambe. Idan kawai daga nesa ma za mu ɗaga ma hannu. In kana yi za ka ɗaga mana hannu. In ma ba ka yi za mu iya zuwa gurin mu mare ka saboda ka jawo shi kai.
Kai damben.
Eh.
Eh.
Sani Sangon ina ganin shi uku muka yi dambe da shi. Na yi mai kisa biyu yau da Lahadi guda biyu na mai. Ranar Lahadi na buge shi ya koma garinsu ya dawo da ɗanyen guba a hannunsa ma ya zo zai buga min. A haka na mare shi again muka sake yin dambe. Wallahi ko taɓa ni bai ba na buge shi. Na buge shi wallahi kusan asuba bai dawo ba, kowa ya gudu ma gida. Wallahi.
To kana so ka gaya masu saurare kisa nawa kai Sani Sangon?
Sani Sangon na yi mai kisa biyu.
Ya ma nawa?
Bai taɓa buge ni ba. Ko kaɗan bai taɓa buge ni ba.
To mu jiyo kan Ali Zuma. Ya damben ku da Ali Zuma?
Ali Zuma ai yau da gobe na
Ali Zuma.
Ali Zuma.
Eh.
Shi Ali Zuma da na buge shi yau.
To.
Ya je iya proud iya zagaya gari iya magana a Lagos. Ya ce washe gari idan bai rama kisansa ba uwarsa zina tai ta haife shi ko ya daina dambe.
In ji Ali Zuma.
In ji Ali Zuma. Wallahi washe gari iya zuwa ni na kama shi again.
Eh.
Wallahi tallahi na kama shi ya ce da wuri muka ɗaure wallahi muka taho fili. Wallahi tallahi dan mugun lagonsa sai da na bugi cikinsa ma tukunna ya taho na toshe man maƙoshi. Wallahi ya yi kif a cikin ruwa na kara mai sanadiyan daina dambensa kenan. Har yanzu baya magana da ni.
Baya magana da kai har yanzu?
Baya, ko sallama na yi baya amsawa.
Saboda me?
Saboda wannan abun da na yi mai shi ya riƙe a zuciya.
Eh.
To ni kuma na ga kamar gurin neman abinci ne.
Haka ne.
Tunda har ya daina na daina, me abun gaba tsakanin mu da shi?
Eh. Yanzu a yanzu haka baya ma magana?
Ai ba gaba, iya Baya mun magana. Iya musulmi ina musulmi. Bai kamata ba. Ƴan kallo ku bayi shawara sosai.
Akan wannan damben.
Yauwa, akan ma wannan maganar da nake ma baya yi.
Mustapha baka tunanin ba damben ba ne yasa ko kuma dai wani abu ne daban?
Wallahi dambe ne. Dambe ne kaɗai ya sa.
To Mustapha mun taɓo Gurmaɗa. Mu taɓo ɓangaren Jamus. A ɓangaren Jamus Mustapha an ga baka shan ruwa a gaban Horo. Inda Horo aka ce ya mai da kai kamar a ce a kawo Ƙosai ne da yaji kawai, sai dai a ci dangwala ana ci. Yaya damben ku yake kai da Horo?
Ai ko shi Horo ko ya buge ni, in ka je ka tambaye shi waye yake dukan ka a yan dambe a duniya ka ji zafi, ai zai ce ma Mustapha Kwarkwada ne. Ni Horo ya buge ni da yawa, amma na yi mai kisa uku. Kisa uku da na yi mai gaba ɗaya babu wanda zai zo hankalinsa haka ta a gidan nan.
A kisan da kai masa.
Duk kisan da na yi mai.
Mustapha, wane gari da wane gari ka buge shi?
Na buge Horo a Kaduna, na buge shi a Katsina, na buge shi a Kano.
A Kano?
Eh. Nan kwanan dawaki inda 'yan duwa suke sacin. A nan na buge shi.
To Mustapha, tsakanin ɓangaren Gurmaɗa da ɓangaren Jamus.
Na'am.
Kamar yadda ka zama waya a gurin wasu 'yan damben ba sa son su yi dambe da kai.
Eh.
Kai kuma Mustapha, waye wayarka kai kuma wanda ba ka so kai dambe da shi?
Waya na gaskiya. To akwai wani wanda ba na so na yi dambe da shi gaskiya. Ba kowa zai san shi ba. Shi ne wanda ake cewa Umaru Lolo. Eh, in dai na yi dambe da shi na zan buge shi. Amma zai bugi haka kariya.
Eh, Gurmaɗa ne?
Shi Umaru Lolo ina ganin Jamus ne. Jamus ne. Shi ne kaɗai wanda zan zo, amma shi ma kansa baya hana ni rawa. Saboda in na zo ka san akwai burgan da muke yi, mutum ya ɗan shi sakunmu. Ba kamar irin 'yan damben yanzu ba. Eh, irin burgan da muke yi, za mu yi ɗamara ne, mu sa gajeren wando. Eh, mu sa left hand kafa da gwiwa. Mu cika hannunmu. Mu ba tun a can hannunmu a daure za mu kai gari, ba za mu kunce ba. In ka kama Jafaru ka kama mu. In dai ka yi wa kura kiɗa ka kama shi, ka kama mu. Sai kura ya ce mana zai yi, za mu yi.
To, Mustapha, mun ga yadda kake da ƙoƙari a ɓangaren harkar dambe, musamman ɓangaren kudu, wanda a lokacin ku babu.
Na'am, gaskiya ne.
Irin nan da a lokacin ku babu wanda ya gagara misali wanda kuke yi, wanda dai daga baya-baya har kuka zo kuka daina yin wannan dambe a yanzu. Ko Mustapha, yanzu akwai wata sana'a da kake yi?
Gaskiya ne. Wallahi yanzu har yanzu ban samu sana'a ba. To Sarki Isa ne ma ya ce zai bani sana'a, za a bani wani abu in yi sana'a. To wayanda ya wakilta, to gaskiya wayanda ya wakilta su ne ba su isar da saƙona ba. Tsakani da Allah.
Wai nufin ka saƙonka bai je gurinsa ba ko kuma ya turo saƙon bai zo gurinka ba?
Gaskiya bai je ba. Saƙon ne bai je wurinsa ba har yanzu.
Bai je ba.
Bai je ba.
To yanzu kana fatan Sarki Ɗan Isa ya ji wannan saƙo naka kenan.
Gaskiya ina fata Sarki Ɗan Isa ya yi saƙon nan da Alhaji Tanko.
Daraktan magina.
Yawwa, da mai anguwa.
Alhaji Aminu mai unguwa.
Yawwa.
Eh.
Ina so su ji wannan jawabin nawa.
To misali Mustapha, idan aka ce yau gashi za a baka wani abu ka yi sana'a, wace sana'a kake ka taɓa yi, wace sana'a ka iya?
Na'am. Gaskiya irin ko shayin da ake yin na gari. To kawai in na samu fili in kama haya. To wannan shayin na iya shi. Saboda wa kwanaki ɗan Liti yayi in yi wannan abun saboda babu kuɗi a hannuna. Ni kuma ba zan zo in ce masa straight ya ban kuɗi ba ya bani.
Yanzu misali in ka samu jari za ka yi shayi.
Gaskiya zan yi.
To yanzu misali jarin shayin zai kai nawa? Zai kai 5,000 ko 4,000 ko 6,000?
A'a, yanzu rayuwa inda take tsadan nan, ai ba maganar 5,000 ko shida. Ai Yawwa, duk dai abin da Allah ya hora wa irin tukunya tukunya ma wanda zan siya.
Mata ya sarare. To yanzu kafin masu saurare kun suna kallon mu da kai Mustapha.
Ai Na'am.
A yau wani in ya ji irin ɓannar da kai in ya tuna baya da irin gudunmawar da ka ba wa kudu.
Na'am.
Wani yana so zai taimaka maka ka yi sana'a ka yi jari.
Ai har arewa na ba su gudunmawa.
A to tsaya kafin mu je ga wannan magana, wace gudunmawa ka ba wa arewa?
Arewa ai saboda ko Sanin gidan ɗan Kande ai na ba da gudunmawa.
Shi ne wace gudunmawa ka ba wa arewa?
Sani ban taɓa dambe da Sani gidan ɗan Kande ba. In ka a gura ma da ya kama su da ka san kamar an kama Jafaru. Haka muke da Sani gidan ɗan Kande. Zan tare mara dambe. Akwai lokacin da a Sokoto na je Argungun gurin malami na Sai malamin ya nuna min abin da Bahagon Dutsen Mari ya kawo zai wa Sani gidan ɗan Kande. Kuma wannan maganar Sani bai taɓa ya sani ba har yanzu, in ban da dogon Sani da ya rasu. Bai taɓa sani ba, sai dai kuma yanzu in ya kalla a bidiyon zai sani. Wallahi tallahi lokacin in ya buge Sani ko zai haukace ko ya mutu. Malamin irin malaman nan ne masu surkulle. Wallahi haka yake nuna min a bango ga Sani ya taka. Sai na ce malam ni da ba ni aka yi wa ba in na yi damben nan yaya? Wallahi aka juya ni aka nuna min kamar TV. Wallahi tallahi aka nuna min kamar TV.
A Borno ne?
A cikin Argungu.
Eh.
Wallahi tallahi aka nuna min kamar TV. Sai na ce ni fa, sai aka nuna min aka ce kalla. Ina kallo wallahi Bahagon Dutsen Mari da ya buge ni sai da aka kira sallar isha'i na dawo, kuma dama malamin sai da ya gaya min. Idan
Ya ce ma me kafin ku yi damben?
Kai ba kai aka wa ba, amma kai idan aka buge ka sai an kira sallar magariba Allah sallar isha'i Allahu akbar za ka farfaɗo.
Ji malamin.
Wallahi.
Ya gaya ma.
Sai da suka taka da Eh, da Bahagon Dutsen Mari.
Kafin ku yi damben da wa kenan? Eh, kai kanka?
Ni
Lokacin da na Dutsen Mari zai buge ka kenan.
Eh, da ai abun akan Sani aka yi wa.
To.
Aka yi wa Sanin ya fi yawa.
Eh.
Sai na fuskanta na ce a wannan da ya haukatar da wannan mutumin ko ya mutu ai gwara ni in je tunda ni kiran sallah za a yi na isha'i in dawo bari in je.
Ka ma san in ka je za a buge ka kenan.
Na sani. Wallahi kuma da na je da suka taka damben masu biyu.
A lokacin?
Eh, na shiga tsakiyar na gaura ma mari.
Ka gaurawa shi.
Bahagon Dutsen Mari ma.
Eh.
Dambe ya koma tsakanin mu da shi.
Ta.
Wallahi muka yi damben kuma sai da ya buge ni, kuma sai da aka kira sallar isha'i Allahu akbar na buge.
Ka buɗe idonka ka farfaɗo.
Wallahi Wallahi.
So kai ka ji abin da malamin ya faɗa wanda kake ganin idan Sanin gidan ɗanka da aka yi wa wannan abin za a shiga matsala.
Gaskiya za a shiga.
Masu kalmar sauraron mu, kuna jin mu da Mustapha Kwarkwada bata je mu ba a wannan lokaci. Ana kiran ka Mustapha Kwarkwaɗin bata je mu ba.
Na.
Shi bata je mu ba dama shine mai gidanka ai.
Shagon bata je mu ba.
Shagon bata je mu ba shine mai gidanka.
Yawwa.
Eh.
Shine wanda tun da ya shiga filin nan har ya mutu bai taɓa dariya a filin nan ba ma.
Kamar ya bai taɓa dariya ba?
Bai taɓa dariya ba irin yanda
Kai ne baka taɓa ganin dariyarsa ba ko kuma yaya?
An bi a filin nan ba ne ba wanda ya taɓa kallon sa iya dariya.
Eh.
Sai dai dariya yake yi sau ɗaya.
To.
Wannan ma sai ya kafa mutum yake yi. Sai ya yi mugunta tukuna zai yi wannan dariya sau ɗaya.
Ta mugunta ce.
Ta mugunta ce.
Ta. To Mustapha, baka gaya mana wanda ya baka wahala ba, wanda yake baka wahala ba a dambe.
Wanda yake bani wahala?
Eh.
To, Alhaji Baba Katukan Mabalwa ya sani.
Eh.
Eh, ya sani.
A to ai in shi ya sani, ai kuma duk duniya bata sani ba. So muke yanzu kamar inda kake ba wasu wahala, kai ma mu ji wanda yake baka wahala.
Eh, ka san shi dambe ko ba a buge ka ba za ka sha wahala ko wani abu. Eh, to wanda muke damben nan da shi muke shan wahala. Eh, kamar Shagon Bacira haka. Eh, saboda in na zo dambe na kama duka tsugunawa yake yi, goyo yake yi.
To Shagon Bacirawa ya kashe ka ya kai kamar nawa? Sau nawa?
Shagon Bacira ya taɓa buge ni sau ɗaya, ni ma na buge shi sau ɗaya.
Eh.
Shagon Bacira.
Eh.
Shi dama yawanci damben da muna da shi yawanci ba kisa. Amma irin su Shagon Amadi, eh, su Filo, su na ƴar Balala, a wannan duk ai na.
To masu kallon mu dai kuna jin mu mun hira da Mustapha Kwarkwada duba da yanayin lokaci. Idan Allah ya so Mustapha, kafin mu karkare hirar mu da kai, a ƙarshe me za ka ce wa wato mutanen duniya gabaki ɗaya?
Na. Mutanen duniya gaba ɗaya ina yi musu fatan alkhairi, ina yi musu Allah ya kiyaye wannan rayuwan da muka shiga. To amma Alhaji Baba Katukan Mabalwa gaskiya ɗan Jamus ne. Alhaji Salisu Zangon, Alhaji Salisu Daura ɗan Jamus ne. Alhaji Sule Zurmi ɗan Jamus ne. Gaskiya masoyana ne. Saboda ko haka gaskiya suna so na.
Duk da ka yi musu ɓanna.
Kaga Alhaji Sule Zurmi, Katukan Mabalwa, Salisu Daura gaskiya suna so na. Amma soyayyan ba ƙarya ba ne, na sani. Amma kuma yanayin rayuwar nan da muka shiga, to wayanda na lissafa nan Sarki Ɗan Isa, Alhaji Tanko Director, Alhaji Aminu Mai Anguwa, da Alhaji Baba Kafinta Mabarwa.
Mustapha Kwarkwada. Mustapha Kwarkwada.
Na'am.
Wayannan masoya naka da ka lissafo, misali ɓangaren Jamus da Kudawa da kuma Gurmaɗa, wanda da ka lissafo. Mu dawo kan sana'arka. Yanzu a ƙarshe in aka ce Mustapha ka je ka samu guri, za a baka guri kai shayi.
Na'am.
Ka shirya?
A shirye nake.
To, masu kalmar da sauraron mu, kun ji Mustapha Kwarkwada a wannan ƙarshe. Duba da yanayin lokaci, ni Musbahu Kano nake cewa kun mu huta lafiya da mu da ku. Ina sai da shaddodi da takalma da maganin sanyi. Kar ku manta, kamar yadda nake gaya muku, a ƙarshe za ku iya samun mu a lambobi kamar haka: 07044925983. Mustapha, me magana ka ta ƙarshe?
Magana ta ƙarshe, wayannan wayan da na lissafa, sauran ma fa bakin su nake ba. Bakin su nake ba.
Kowa dai, kowa da kowa.
Yawwa, wannan taimaka.
To. ba Eh, ba komai.
Kuma ga za mu shiga azumi. Ga ina da 'ya'ya guda shida.
Insha Allah rabi.
Za mu shiga azumi.
To.
Ga iyalina muna zaune lafiya.
To. Mustapha To, Mustapha Kurkuɗa kenan, wanda yake neman jarin shayi, wanda yana sha'awa zai yi shayi kamar yadda kuke kallo.
Dan Allah a taimaka.
Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin.